بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 29 ga watan Rabi'ul, ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442, wanda hakan ya yi daidai da 18 ga watan takwas ga watan tara na shekara ta 2020. A yau irin wannan rana ta Juma'a, a daidai wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i, za mu ci gaba da karatu cikin littafinmu Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahu. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 314, ma'ana sati 314. Yau karatun namu zai kasance cikin mutane kaɗan, mai yiwuwa daga mai karatun sai mai ɗaukan karatun sai wasu mutanen da ba za su wuce adadin yatsun hannu ba. Wannan kuwa ya faru sakamakon ruwa kamar da bakin ƙwarya da aka yi a nan cikin garin Bauchi tun gabanin lokacin karatun har bayan lokacin karatun. Bisa tsari ya kamata a ce mun haƙura da karatun yau, to amma da ya ce masu bibiyan karatun suna da yawa, wasu a gaba wasu kuma a bayan idanunmu, musamman waɗanda suke bibiya ta kafar tashar mu mai albarka Sunna TV. Na san sun ɗauki tsawon lokaci ba a ganin sabbin karatu da yawa. Wannan kuwa ya faru sakamakon dakatar da karance-karance da aka yi sakamakon annobar a corona. Hakan nan masu bibiyan mu ta social media, mai yiwuwa ma shine karansu na farko da suka ga an fara sanya wannan karatu kai tsaye, duk da yake cewa mun dawo kimanin a sati 4 kenan, amma Allah bai sa mun fara sanya wannan karatu ba sai yau. Shi mai karatu mutum ɗaya ne a gabansa ko mutum da yawa, ladan da zai samu ɗaya ne, domin shi in ya karantar Inda ya kyautata niyya, Allah zai ba shi ladansa. Kuma da ya ce su ma waɗanda ba su samu daman halatta ba, in suka so za su iya taron wannan karatu, ko dai ta hanyar zaurukan zumunta, ko kuma ta hanyar Sunna TV, ko kuma ta hanyar ɗaukan murya a watsa ba tare da hoto ba. Duka almajirai yanzu suna cikin zumuɗin son karantarwa, domin abu ne wanda suka shiga takura a ciki tsawon lokaci. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan annoba ma gaba ɗaya, mu koma rayuwarmu inda muka saba, mu sake, mu wataya, mu yi bautar Allah. Imam Bukhari ya yi mababi na 150 a cikin kundin zakka a littafinsa take babu tijarati ayyamal mausumi wal bai'i fi aswaqil jahiliya. Babi da za mu ji matsayin saye da sayarwa da kasuwanci a lokacin aikin haji a kasuwannin jahiliya. Kun sani cewa wasu daga cikin ibadu idan ana yin su ana dakatar da komai, kamar ibadar sallah. In ana sallah ba abin da ake so mutum ya fuskanta in ba sallar ba. Ba zai yiwu kana sallah kana wa'azi ba, balle ma a ce zance. Ba zai yiwu kana sallah kana ƙirgen kuɗi ba. Ba zai yiwu a ce kana sallah kana waige-waige ba. Irin sallar Juma'a kan ma tun gabanin a shiga sallar cewa aka yi, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, idan aka kwarara kiran sallah ranar Juma'a, kowa ya bar ciniki. Ciniki aka ambata a matsayin wato hada-hada, amma kowane irin abu in dai hada-hada ne, aikin ofis ne, kasuwa ne, wata harƙalla ne, idan an kira sallar Juma'a haramun ne ka yi. Amma shi aikin haji an yadda in dai kana cikin aikin hajin babu laifi ka yi kasuwa, ka saya ka sayar, kuma ka tafi da ɗan shagonka ko ɗan kiosk ɗinka ko kayanka a hannu in kai ɗan kasuwar tsaye ne, kana aikin hajinka kana zikiri, in kuma ciniki ya samu a yi. A zamanin jahiliya gabanin zuwan musulunci, Larabawa suna yin aikin haji, amma aikin haji ne wanda yake cike da tambele da jahiliya da shirme da ibadar banza. Idan suka zo aikin hajjinsu sukan hada da kasuwanci. Akwai wasu fitattun kasuwanni a garin Makka, kasuwar Ukas da kasuwar Zulmajaz da kasuwar Zulmajanna ko Mijinna, da kuma kasuwar Hubasha. Waɗannan kasuwanni sukan yi kasuwanci da hada-hada a cikinsu a lokacin aikin hajjinsu. To shine bayan musulunci ya mamaye garin Makka, kowa ya zamto musulmi, tutar musulunci ke kaɗawa, sai suka ce to yanzu waɗannan kasuwanni wanda lokacin da ake zuwansu akwai giya, akwai gumaka, akwai kayan saɓan Allah, shin za mu iya ci gaba da kasuwanci a cikinsu ko muna yin aikin haji? Bayan aikin haji Allah ya ce alhajju ashurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Aikin haji wasu kwanaki ne sanannu. To duk wanda ya jimiri ko ƙudura aikin haji, to ba maganar fasikanci, ba maganar yasasshiyar magana. Idan aka je aka yi harƙalla a waɗannan kasuwanni, kamar hakan ya ci karo da waɗannan ayoyi. Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayar nan da ta ce ba a hana mutane yin kasuwanci suna aikin haji ba. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkuru Allaha inda al-mash'ar al-haram واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Cewa ba laifi ba ne ba, ba za a ce kun yi ba daidai ba, ba ku aikata haramun ba don kuna neman falala, kuna kasuwanci, kuna neman arziki, alhali kuna cikin aikin haji. Shine abin da ya sa Imamul Bukhari ya mana babi don ya wayar da kan mutane cewa yin hakan ba laifi ba ne ba. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا عثمان بن الهيثم قال أخبرنا ابن جريج قال عمرو بن دينار قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان ذو المجاز وأكاظ متجر الناس في الجاهلية، فلما جاء الإسلام كأنهم كرهوا ذلك حتى نزلت: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Malamin Bukhari Uthman ibn Haytham Abu Amr al-Mu'adhdhin al-Basri daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz al-Makki, Ibn Jurayj, daga Amru dan Dinar, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya ce: kana Zulmajaz, kasuwannin Zulmajaz da kasuwar Ukaza. A wannan ruwaya guda biyu aka kawo: akwai kasuwar Zulmajanna, akwai kasuwar Hubasha. Matjarun nasi fil jahiliya, gurin da mutane suke kasuwanci ne lokacin aikin hajji a zamanin jahiliya. Falamma ja al-islamu, yayin da musulunci ya zo, ka'annahum karihu zalika, sai suka kyamaci hakan, suka ga kamar hakan bai yi daidai da tsari da zubin musulunci ba. Wannan abun ya dame su har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wasu ayoyi a Suratul Baqara. Allah ya ce babu damuwa, ba laifi ba ne ba don kuna aikin haji na musulunci kuna taɓa kasuwa. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba laifi ne gare ku ba, babu komai a kanku ku nema arziki da falala, ku yi kasuwanci, ku nema a gurin Ubangijinku. Shikenan, daga nan sai ya zamto musulmai suka sai daina samun damuwa. Daga nan ya zamto aikin haji ko ana yin sa za a iya haɗawa da kasuwanci. To amma kada kuma kasuwancin ya shagaltar da mutum daga aikin hajin, saboda manzon Allah ya ce mafificin aikin haji wanda aka cika shi da ambatan Allah da zikirin Allah. Kaga kuwa idan ana kasuwa dole ya zamto zikiri ya ɗan ragu, amma dai ba haramun ba ne ba. Babul idlaji min al-muhassabi. Wannan babi shine babi na ƙarshe a Kitabul Hajj, babi da za mu ji bayanin gurin nan da muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya kammala aikin hajjinsa, ya kammala jifansa, da ya baro gurin ya yada zango a wani gurin da ake kiransa Wadil Muhassab, Ko a kira shi da al-Batha ko al-Abtah, cewa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wane lokaci ne yake barin gurin? Shin manzon Allah kwana yake yi a gurin, ko kuma dai in ya da yaya da zango daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama in dare ya yi ya wuce ya je ya ɗawafin bankwana ya tafi inda ya fito garin Madina sallallahu alaihi wasallam. قال البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا عمرو قال حدثنا عمر ابن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: حاضت صفية ليلة النفر فقالت: ما أراني إلا هابستكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرى حلقا أطافت يوم النحر؟ قيل: نعم. قال: فانفري. Wannan hadisin Imam Bukhari ya karɓa daga Hafs, daga Umar ɗan Hafs ɗan Giyas, daga babansa Hafs bin Giyas, shi ya karɓa daga Al'amash Sulaiman ibn Mihran Al'amash, sai daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i, sai daga Aswad ibn Yazid an-Nakha'i, sai daga Aisha As-Siddiqatu bint Siddiq. Wannan hadisin duk mutanen Kufa ne, duka marawaita hadisin kufiyun ne. Kuma hadisin akwai latifa a ciki, akwai tabi'ai guda uku duk a cikin isnadin wannan hadisi, domin daga Aswad ibn Yazid an-Nakha'i da Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i daga Sulaiman da Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, dukansu tabi'ai ne, dukansu tabi'ai ne. Ya ce qalat Safiya, Nana Aisha take cewa Safiya a lokacin aikin hajjinsu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kammala zamansa sallallahu alaihi wasallama na Mina, hadat Safiyatu lailatan nafri, lokacin da za a koma garin Maka sai Safiya bintu Huyai, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yi haila ya zo mata. Faƙala ta ce, ma urani illa habisatukum, ina gade ni ne dai zan hana ku tafiya, don na san ba za a tafi ba sai an jira ni, don bayan da za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bar matarsa. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, aqra halqa. Mun ambata satin da ya gabata cewa waɗannan lafuza lafuza ne da ake faɗa wa mutum idan ya yi wa mutane abin takaici, in ya jefa mutane damuwa sai a ce kai kai bakararan mutum kaɗai. Wato kalma ne kamar na suka amma babu aibatawa a ciki. A tafat yawman nahari, manzo Allah ce to amma da hailan ta zo mata ko ta riga ya ta yi tawaful ifada, tawafin ranar sallah, a ƙila na'am, sai aka ce eh ai ta yi. Kala sai ce ai to shikenan, ai abin da ya rage mata shine tawafin bankwana. Shi kwa tawafin bankwana ba dole ba ne ba, baya hana mai haila komawa gida a ce sai ta jira. Fanfiri, manzon Allah ce mata kawai a fita a koma gida, a tafi garin Makka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin Imam Bukhari ya kawo mana wannan hadisin, to amma a cikinsa babu wata gaba da take gwada abin da ya buga babi a kayi, don ya yi babi ne akan cewa barin wadul muhassab a tafi zuwa tawaful wada a cikin dare. To ina bayanin cewa nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Aisha ko Safiya sun fita ne a cikin dare. Sai malamai suka ba da amsa, suka ce hadisin da zai zo nan gaba can, wanda zai ambace shi ta hanyar malaminsa ko malamin malaminsa Muhabir, a cewa a cikinsa akwai ambaton cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar gurin cikin dare ne. Kuma idan ka lura za ka gani a isnadin da za mu karanta gaba, Muhabir sai A'amash sai Ibrahim sai Aswad ibn Yazid sai Aisha. Kaga hadisin ya koma ya zamto abu guda da hadisi ɗaya ne, tunda a nan gurin gashi an ƙaro a wasu lafuza, sai ya zamto cewa to wannan hadisin ma da ya kawo a cikinsa akwai wannan bayanin, sai dai kawai ba a ambace shi ne a cikin ruwayar ba. Ko a nan gurin an ambace shi a taƙaice, can kuma an ambace shi da faɗi, an ambace shi cikakke, kamar yadda malamai suke yawan bayanin cewa abin da ya saka malaman hadisi wani lokaci za ka ga sun kawo hadisi gajere, wani lokaci sun kawo shi cikakke. Me yasa hakan ke faruwa bayan kuma duka hadisi ɗaya ne da isnadi ɗaya? Shine suke cewa wani lokaci zai zamto malamin yana cikin nishaɗi ne, kamar yadda ko kuma za ku iya shaidawa malamanku da kuke sauraron karatu a gurinsu, za ku ji wani lokaci malamin kamar ba shi ba, ya fita sai bayanin yake tartar. Mai yiwa akwai wani abu na gefe wanda ya samar masa da nishaɗi, ko ya fito daga cikin gida hajiya ta kyautata masa. Amma idan ya zamto cewa yana cikin damuwa, sai ya ba ku karatun sama-sama. Wani lokaci kuma zai yiwu cewa malamin ba wai manufarsa ya ba da hadisin ne sosai ba, kawai yana so ya ambato wani muhallin shahid ne, sai ya tafi kai tsaye zuwa gurin da yake so ya ambata, ba sai ya kawo bai hadisin cikakke ba. Shi wanda ya ji hadisin a gurinsa a lokacin sai ya rawaice shi da guntunsa, a gajarcensa, a takaicensa. Wanda kuma ya ji shi a lokacin da yake cikin nishaɗi sai ya ji hadisin cikakkensa. قال أبو عبد الله البخاري قال يتشي: وزادني محمد قال حدثنا محابر قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نذكر إلا الحج، فلما قدمنا أمرنا أن نحل، فلما كانت ليلة النفر حاضت صفية بنت حيي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حلقاء أقراء ما أراها إلا حابستكم. ثم قال: كنت طفت يوم النحر؟ قالت: نعم. قال: فانفري. قلت: يا رسول الله، إني لم أكن حللت. قال: فاعتمري من التنعيم. فخرج معها أخوها فلقيناه مدلجا، فقال: موعدك مكان كذا وكذا وكذا. Wannan hadisin mazajensa kamar mazajen hadisan da suka gabata ne. Hadisin da ya gabata can ma mun ce ta hanyar Sulaiman bin Mihran al-Amash daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai daga Aswad ibn Yazid an-Nakhai daga Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita aikin haji zuwa aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La nadhkuru illa al-hajja, ba abin da muka sa gaba, ba abin da muke tattaunawa illa kan abin da za mu je mu yi na aikin haji. Falamma qadimna amarana an nahilla, yayin da muka iso garin Makka, tunda wasu sun ɗauko niyyar aikin haji ne da umra, wasu kuma sun ɗauko niyyar aikin haji ne kaɗai, wasu sun ɗauko ifradi, wasu sun ɗauko ƙirani. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya sauwaƙa wa sahabbansa, Sai ya umarci duk wanda yake so ya canja abin da ya ɗauko zuwa umra, yadda idan aka idar da umra sai ya mai da kayan gida, ba zai zauna a cikin harami ba. Wannan yana daga cikin abin da ke ƙara gwada mana tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga al'ummarsa. Har shi da kansa yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtu hadiya wala ja'altuha umra. Da za a ce a maida mun yanzu ko gaba ta damo baya, da ba abin da zan ɗauko in ban da umra, da ba zan koro abin yanka na tun daga can ba. To amma wata hikima ta Allah, duk da yake cewa aikin haji ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, to amma a lokaci guda kuma sai ya koya wa mutane duka ayyukan hajji guda ukun amintattu da ifradi, don wasu sun yi ifradi, wasu sun yi tamattu'i. Shi kuwa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wanda ya fi wahala, shine qiran. Ya ɗauko umarsa da aikin hajjinsa, da ya zo garin Makka bayan ya yi ɗawafinsa ya yi sa'ayinsa, bai cire kayansa ba sallallahu alaihi wasallam. Ta ce manzon Allah sai ya umarce mu da mu cire kayanmu. Falamma kanat lailatun nafri, amma ita na Aisha ita bata cire kayan nata ba, ita bata ma samu damar yin umrar ba saboda an zo tana haila, saboda haka ita bata yi umra ba. Ita ce falamma kanat lailatan nafrin, yayin da za a koma zuwa garin Makka, hadat Safiyatu bintu Huyay. Kada ku ɗauka cewa ni kaɗai ne na sami matsalar haila cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wata ma, Safiya bintu Huyay. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halqa aqra ma uraha illa habisatukum. Wannan ai kai bakarariyar nan, bakarariyar matan nan, ina ganin wato dai za ta tare mu, za ta hana mu tafiya a kan lokaci. Sun makala, amma sai manzon Allah ya sake tambaya ya ce kunti tufti yawman nahari Safiya, shin ranar sallah, ranar 10 ga watan Zulhijja, kin yi dawaful ifada? Qalat na'am, tace eh na yi. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce fanfiri, shikenan za ki iya tafiya, ba dole sai kin tsaya kin yi ba, ba tilas ba ne ba, wajibi ba ne ba. Kuma tawaful wada baya hana mai haila komawa gida in dai har ta riga ya ta yi tawaful wada. Tawaful ifada babu komai a kanta, hatta ga masu cewa tawaful wada sunna ce mai ƙarfi ko ma wajibi ne, sun ce amma an ɗagewa mai haila saboda nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce babu komai wa matarsa Safiya bintu Huyai radiyallahu ta'ala anha. Nana Aisha take cewa da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗan ɗaga kafa wa na Safiya, ni ma sai na ce masa ya Rasulallah, inni lam akun halaltu, ni ba ka san cewa lokacin da aka zo za a yi aikin haji ban samu damar yin umra ba, saboda haka na yi ifradi ne, aikin haji kawai na yi. A wata ruwa take cewa kuma ma matsala ta kusan kowa cikin matanka zai koma gida ya yi aikin haji ya yi umra in ban da kai, in ban da ni. Shi ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa atamiri min at-tan'im, ba dai umra kike so ba, je ki ɗauko umra daga Tan'im. Fa kharaja ma'aha akhuha, sai ɗan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakrin ya fita tare da ita ya raka ta. Falaqinahu mudlija, ta ce da muka muna ƙoƙarin shigowa don mu tamu umran, sai muka riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dare ya shigo yana yin tawaful wada.
Wanda wannan gabar ko wannan lafazi ya sa Imam Bukhari ya kawo mana wannan hadisi a wannan guri, ya kawo mana don ya gwada mana cewa ana barin muhassab ne a zo a yi tawaful wada ga mutumin da ya dakata ko ya yada zango a wadul muhassab, zai baro gurin ne cikin dare, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dare ya baro. Ina tsammanin jawabi ya gabata ba ma sati guda ba akan a matsayin wannan yada zango da ake yi a wadul muhassab. Faƙala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gani ya ga gata sun shigo za su yi umra, sai ce to mau'iduki makana kaza wa kaza, to in kin gama mu haɗa a guri kaza, mu haɗa a guri kaza, sai mu ɗunguma gaba ɗaya mu tafi zuwa garin Madina, garin da muke zaune. Wannan shine hadisin ƙarshe a Kitabul Hajj. Yanzu za mu shiga sabon littafi, shine Kitabul Umra, Abwabul Umra. Kitabul Umra kamar an ware aikin haji an masa littafinsa daban, sai kuma bayanai akan hukunce-hukuncen umra, duk da yake cewa ita ba ta da faɗi irin faɗin aikin haji. Nan gurin Imam Bukhari a nuskar da muke karantawa ya buɗe da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda malamai suke cewa ita wannan basmala ba kowace riwaya ne ta littafin Bukhari ta buɗe da ita ba. Kamar ana cewa riwayan Abu Dhar a cikin nusakh na Bukhari ita ce ta ambaci basmala, amma a wasu daga cikin ruwayoyin Bukhari ba basmala. Mun dai saba gani yadda Imam Bukhari sau da yawa yana buɗe kowane littafi da basmala. Mun kuma shasha bayani akan me yasa ake fara abu da basmala. Muka ce ɗabi'a ce da aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka gani a tarihi duk wani abin da manzon Allah yake farawa yana farawa da basmala sallallahu alaihi wasallama. Wasiƙun da manzon Allah ya rubuta yana farawa da basmala. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya in za a fara rubuta kowace sura ana buɗe ta da basmala. Wannan ya saka da yawa daga cikin malamai suke ganin a sunna ce idan za ka yi rubutu, kowane gabar rubutunka ko kowane littafi za ka karanta rubuta ko wasiƙa za ka rubuta, ka fara da basmala. Amma kuma mun sha bayanin cewa hadisin da ke cewa duk wani wanda ya fara wani abu ba tare da basmala ba, wannan abun mai guntilalliyar albarka ne. Muka ce wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Wujubul umrati wa fadluha. Babi na farko a Kitabul Umra shine umra dai tilas ne, wajibi ne, dole ce, wa fadluha da falalan wanda ya yi umra. Wannan shine ra'ayin Imam Bukhari, duk da yake cewa malamai sun yi saɓani a tsakaninsu akan cewa shin umra wajiba ce ko kuma mustahabbiya ce. A mazhabar mu ta Malikiya umra ba dole ba ce ba, umra sunna ce. In aka ce sunna a irin wannan yare ana nufin abin da yake shari'a ne amma matsayinsa bai kai a ce dole ba. An rawaito daga Imam Shafi'i, shi ma yana da ra'ayi irin na Imam Bukhari, yana ganin cewa umra dole ne. Abin da aka rawaito shine yana cewa al'umratu sunna la na'lamu ahadan rakhasa fi tarkiha. Yace ita umra sunna ce, amma kun sani cewa waɗannan lafuza a ware abu kaza a ce masa wajibi, a ce abu kaza a ce sunna, waɗannan wasu terms ne wanda babu su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga baya malamai suka tsatsara su don ya zamto ya yi wa mutane sauƙin fahimtar addini, kowane abu ka san matsayinsa, tunda ba kowa zai zamto malami ba. To amma wani lokaci za ga malamai sun ambaci sunna suna nufin ma wajibi, kamar yadda muka ga na karanta muku cewa Imamu Shafi'i yana cewa umra sunna ce, amma sai ce la na'lamu ahadan rakhasa fi tarkiha.
Ban san wani malami wanda ya rangwame a wajen barinta ba. Kaga yana gwada cewa sunna a nan gurin wato abin da yake dole. Hakan nan Imamu Tirmidhi ya rawaci irin wannan zance daga Imamu Shafi'i cewa yana nufin wannan abu tilas ne, wajibi ne. Imam Bukhari ya ce wa qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Abdullahi dan Umar Allah shi kara masa yadda ya ce laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umra. Tunda na ce muku Imam Bukhari dama idan kana so ka san matsayarsa a kan kowane lamari, matsayarsa akan matsalolin addini, to ka dubi yadda yake buga babuka. Idan ka ji abu ya faɗe shi kai tsaye, to wannan shine ra'ayinsa. Idan kuma shi ma bai ɗauki matsaya guda ɗaya ba, sai ya yi wani abu kamar walai wa mutane cewa nan ko can. Wani lokaci kuma in akwai abu akwai saɓani a ciki, sai ya ishara zuwa ga saɓanin. Amma da ce ya ɗauki matsayar cewa umra yin ta tilas ne, wajibi ne, dole ne, sai ya ce ga ma ruwaya daga Abdullahi dan Umar. Ruwayan Abdullahi dan Umar, duk da cewa a nan gurin Imam Bukhari ya ambace ta a mu'allaka, ma'ana ba tare da isnadinta ba, amma cikin Musannaf Ibnu Abi Shaiba daga Abu Khalid al-Ahmar, daga Abdulaziz ibn Abdul Malik ibn Jurayj, daga Nafi', daga Abdullahi dan Umar, yana cewa laysa man khalaqa laysa min khalqillahi man min khalqillahi ta'ala ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umra. Yace babu wani a cikin halittun Allah ko guda ɗaya wanda ya rage dole sai ya akwai umra a kansa, akwai kuma aikin hajji a kansa. Ruwayan kenan. Amma lafazin Imam Bukhari, laysa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umra, babu wani mutumin dole, babu kowa a duniyan nan akwai umra a kansa, akwai kuma aikin hajji a kansa. Kamar yadda umra aikin hajji yake wajibi, hakan nan umra take wajiba. Kamar yadda za mu zo mu ji gaba, Imam Bukhari zai yi wani babin cewa to shin wanda bai yi aikin haji ba zai yi umra? Zai kawo mana bayanan halaccin yin haka, wanda ke gwada cewa ba dole ba ne ba a ce wai sai ka yi aikin haji sa'an nan ka yi umra, kuma ko ka yi aikin haji akwai umra a kanka, domin umra wajiba ce. Sai dai in ka yi aikin haji ne wanda yake haɗe da umra, sai ya zamto cewa ka yi aikin hajinka, ka yi umrarka. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma innaha laqarinatuha fi kitabillah wa atimmu al-hajja wal umrata lillah. Abdullahi dan Abbas, masanin fassarar Alqur'ani, turjuman Alqur'an, gwani cikin fassara Alqur'ani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma yana da ra'ayi irin na Imam Bukhari, yana da ra'ayi irin na Abdullahi dan Umar akan cewa umra wajiba ce, umra dole ce, umra tilas ne. Ya ce ba ka gani Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani sai ya goya su tare da za a yi magana su, sai Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra dan Allah. Ku tabbata kun cika aikin haji, kun yi aikin haji, kun yi umra dan Allah. Ya ce wannan ma zai iya gwada maka cewa tare suke kuma tafiyarsu ɗaya. To amma dai da yawa daga cikin malamai ba sa ganin wannan zancen zai iya kaiwa zuwa ga sanya umra ta zamto wajibi. Ina nufin in dai dan wannan ayar ne. Suka ce domin ma'anar fassarar wa atimmul hajja wal umrata lillah shine, kun sani kamar aikin umra, ko ga wanda yake cewa wajiba ce, idan ka fara umra ba za ka ce ka fasa ba. Aikin nafila idan ka fara shi, in ka ga dama za ka iya katsewa, ba za a ce ka yi laifi ba. Ko sallar nafila ne a ce ka yi raka'a ɗaya, in ka katse ba za a ce ka yi laifi ba, sai dai a ce ka yi asara wa kanka. Don Allah ce wala tubtilu a amalakum, kada ku lalata, kada ku ɓata ayyukanku. Kamar azumi, wanda yake azumin nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-sa'imul mutatawwi'u amiru nafsihi, in sha'a aftara Wa in sha'a amda. Mai azumin nafila shine sarkin kansa. In ya ga dama ya sha ruwa, in ya ga dama ya ƙarasa azuminsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma umra, ga wanda ma suke cewa ba dole ba ne ba, ba tilas ba ne ba, baya halatta in ka fara ka bari, tunda Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. An rawaito da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ganin umra dole ne, umra wajiba ce, ba wai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar ba. An rawaito irin haka daga Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda. An rawaito haka daga Abdullahi dan Mas'ud, an rawaito haka daga Jabir dan Abdullah. A cikin tabi'ai wannan shine ra'ayin Ata, shine ra'ayin Tawus, shine ra'ayin Mujahid, shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai cewa umra tilas ne, wajiba ce, dole ne. Saboda haka ga mutumin da bai samu damar zuwa aikin haji ba ko ba zai iya zuwa aikin haji ba, zai iya zuwa umra, tunda kun san kuɗin umra bai kai kuɗin aikin haji ba, bai ma fi rabin kuɗin aikin haji ba. Saboda haka in baka da kuɗin zuwa aikin haji, kada dai a ce baka je umrar ba, musamman ma in umrar ka je a watan Ramalana, to nan kuma lada kan lada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa ai umra a cikin watan Ramalana tana daidai da aikin haji da manzon Allah, tare da manzon Allah. Umratun fi Ramadana ta'dilu al-hijjata ma'i. Manzon Allah yake cewa umra a watan Ramalana, a watan Ramadan, tana daidai da aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سمي مولى أبي بكر ابن أبي عبد الرحمن ابن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. النبي صلى الله عليه وسلم آه العمرة إلى العمرة. Nan za mu fara jin falalan umra ne, tun da ɗazu mun ji bayani akan hukuncin umra cewa wajiba ce. To yanzu za mu ji falalan umra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al'umratu ila al'umra, umra zuwa umra, daga wannan umran zuwa wata umrar da za ka yi, kafaratun lima bainahuma, suna kankare abin da ke tsakaninsu na zunubi. Wal hajjul mabrur, aikin haji da yake kuma ka kubutacce karɓaɓɓe, laisa lahu jaza'un illa aljanna, bai da sakamako a gurin Allah in ban da gidan aljanna. A nan gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'umratu ila al'umra, umra zuwa umra, shin hakan na nufin daga zaran kayi umrar farko shikenan sai ta kankare maka zunubanka, ko kuma sai in ka sake yin wata umrar sai su biyun su haɗu su kankare maka zunuban da ke tsakaninsu? Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malaman da na karanta zantukansu, cewa su biyun ne suke haɗuwa su kankare. Saboda haka ga mutumin da ya samu zuwa umra ya take ƙoƙarin zuwa ya ga ya je wata umrar don su haɗu su kankare masa zunubansa. Saboda a cikin wasu hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana akan mutum ya ringa yawaita aikin haji da umra, domin hakan ke kankare masa zunubai. A cikin abin da Imam Tirmidhi ya rawaita daga Shaqiq Ibn Salama daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfayan al faqra والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، وليس للحج المبرور ثواب إلا الجنة. النبي صلى الله عليه وسلم كتشوا كبيوا aikin haji da wani aikin haji, ku biye ma umra da wata umrar. Manzon Allah yake cewa domin su biyun gaba ɗaya Suna kora zunubai, suna kora zunubai kamar yadda ziga zigin makeri ke kora ɓataccen ƙarfe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ci gaba da cewa aikin haji kubutacce kuma karɓaɓɓe bai da lada a gurin Allah in ba a ba ma wanda ya yi shi aljanna ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan zance yana gwada ashe sai in sun yawaita ne ko sun haɗu guda biyun ne suke kore zunubai, suke kore a talauci. Domin kasan talauci shi ma wato a dai duniya babu abin da za a jarrabe ka da shi a rayuwarka ta duniya kamar a jarrabe ka da talauci, ko ba haka ba? Sai dai kawai in da a ce da rashin addini ne da talauci, wanne za ka zaɓa? Sai mu ce mun amince da talauci akan rashin addini. Amma talauci mummunan abu ne wanda manzon Allah da kansa yake neman tsare daga gare shi. Manzon Allah yana isti'aza, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal jubni wal kasali wal ajazi. Manzon Allah yana neman tsari daga talauci, yana neman tsari daga lalaci, yana neman tsari daga gajiyawa. In aka ce gajiyawa shine abun da za ka iya amma ka gagara iyawa, kama rasa yaya aka yi ka gagara iyawan, saboda sakaci, saboda wasa, saboda rashin ɗaukan abubuwa da muhimmanci. Wala ara min uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamamin idza lam tastati shay'an fada'hu wajawizhu ila ma tastati'u. Mutanabbi yake cewa ai cikin aibuka duka banga aibi kamar abin da mutum zai iya ya gagara iyawa ba. In ba za ka iya wani abu ba, ka tsallake ka tafi zuwa ga abin da za ka iya iyawa. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai da aka ce al'umratu ila al'umra, wannan kalmar ila wato sau da yawa wani lokaci a larabci tana nufin ma ma'a, tare da kaza. Kamar ka ce umra, wannan umrar farko da umra ta biyu suna haɗuwa su kankare zunubin da ke tsakaninsu. Suka ce baka ganin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani da yake magana akan dukiyar maraya da sarrafa ta, cewa Allah cewa wa wabtalul yatama hatta idza balagu nikah ko fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum ko wala ta'kuluha wala ta'kulu amwalahum ila no wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Ba a wannan ayar ba, ayar ta zo gabanin waɗannan ayoyin ko. Wala ta'kulu amwalahum, kada ku ci dukiyoyinsu, ila amwalikum. Abinda malamai suke fassarawa ai ma amwalikum, kada ku hargitsa dukiyarsu da taku duk ku haɗa ku cinye kuma da ita taku. Kaga a nan gurin kalmar ila tana nufin ma'a. Hakan nan wa falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni zuwa gurin Allah? A'a, wane ne zai taimake ni tare da taimakon Allah? Allah zai taimake shi, amma wa zai zamto cewa su ne waɗanda Allah zai yi amfani da su wajen taimakon Allah ya bayyana? Shine ma'anan ana ma'allahi, haka malaman tafsiri suke fassarawa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kawo shi dan bayani akan falalan aikin haji da umra. Na'am, a ce umra matsayinta kawai shine ta kankare maka zunubanka da kai, ba karamar ababa shi ba, musamman umrar da aka yi ta a watan Ramalana. Allah ka ba mu damar yin umra a watan Ramalana, kuma Allah subhanahu wataala ya kawar mana da abin da ya hana al'umma ribatar zuwa ɗakin Allah don yin aikin hajji ko umra. Amma insha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ba zai hana masu zuwa umra ladan zuwa umrarsu ba, dan ba su samu damar zuwa ba su, domin ai ba su suka hana kansu ba, sun yi niyya, sun yi azama, wasu ma sun biya kuɗi, amma kuma Allah ne bai sa hakan ya tabbata ba. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai hadisai da yawa da suke magana akan fallan umra, wasu da yawa daga cikin su ba su inganta ba, shi yasa ba zan ambato su ba, ba su kuma na kawo su ba. Mun je babi na gaba, babun man i'tamara qabla al-hajj, babi da za mu ji bayani ina matsayin wanda ya yi umra gabanin aikin haji. Za a ce umrarsa ba ta yi ba, ko dole sai mutum ya yi aikin haji sa'an nan ya yi umra? Asali aikin haji ne in za ka yi ma wani, tunda ya halatta Wani ya yi ma wani aikin haji. Ba za ka yi ma wani aikin haji ba har sai in kai kayi aikin hajin. Kamar da Imam Ahmad ya rawaito cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zagaya ɗakin Allah yana tawafi, sai ya ji wani yana cewa labbaika an Shubruma, cewa yana labbaika amma da sunan Shubruma. Sai manzon Allah cewa ya Shubruma? Sai aka ce masa ai wani ne wanda ya sa shi ya zo ya masa aikin haji. Manzon Allah ce ka yi wa kanka aikin haji tukuna na farko gabanin ka yi wa Shubruma. To amma abin da ya shafi aikin haji da umra, za ka fara iya yin umra gabanin ka iya yin aikin haji. قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا ابن جريج أن عكرمة بن خالد سأل ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن العمرة قبل الحج فقال لا بأس. أحمد ابن محمد بن ثابت المروزي، wanda malamai suke ce masa Shabawiya, ko kuma wasu suke cewa ba shi wannan Ahmad ɗin ba ne ba, wanne daban, amma dai malamin Bukhari ne, sika ne dukansu. Qala akhbarna Abdullah. Abdullah shine Abdullahi ibn Mubarak al-Marwazi. Abdullahi ibn Mubarak al-Marwazi ɗan garin su almajirinsa ne Ahmad ibn Khalid ibn Muhammad al-Marwazi. Shin kun san garin da ake ce masa Marwa? Al-Marwazi, Al-Marwazi ko shine mutumin garin Arrai. Arrai a yau ita ne garin birnin Tehran na ƙasar Iran, tunda kun san wannan sukullufi ko yanki ne wanda ya fitar da manya-manyan malamai. قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج عبد العزيز ابن عبد الملك ابن جريج، إكرمة ابن خالد، إكرمة ابن خالد ابن العاص، دقا ابن سأل ابن عمر، يتنبأ عبد الله بن عمر عن العمرة قبل الحج، شي متن زي yin umra gabanin yin aikin haji? Qala la ba'sa. Abdullahi dan Umar yake cewa babu laifi yin haka. Qala Ikrima qala Ibn Umar i'tamara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qabla an yahujja. Shi Abdullahi Ikrima ibn Khalid yake cewa tunda ya ce eh za a iya yi, sai ya kafa masa hujja cewa dalilinsa cewa za a iya yi, ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama an rawaito sai da ya fara umra gabanin ya zo ya aikin haji sallallahu alaihi wa sallama. Ya yi umratul qada, ya yi umratul ji'rana, duk gabanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hajjinsa na ban kwana. Wa qala Ibrahim ibn Sa'ad an Isaqa an ibn Isaqa qala haddathani Ikrima ibn Khalid qala sa'altu ibn Umara mithlahu. Wannan shi ma irin wancan zancen ne ya rawaita daga Abdullahi dan Umar, sai dai nan ta hanyar Ibrahim ibn Sa'ad daga Ibn Ishaq. Ibn Ishaq shine dai Ibn Ishaq sanannen malamin Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar az-Zuhri al-Qurashi al-Madani rahimahullahu ta'ala, daga Ikrima ibn Khalid. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج عن عكرمة ابن خالد سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما مثله. Ya sake kawo wani isnadin cewa ta hanyar Amr bin Ali daga Abu Asim, Abu Asim Ad-Dahhak ibn Makhlad الشيباني أبو عاصم النبيل البصري رحمه الله تعالى قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج مرة قبل قليل، دقى عكرمة ابن خالد سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما مثله إلى وانشم. Yan uwana, za mu dakata a nan gurin yau. Yau mun yi karatu a zamanin da aka fara warkewa da corona, amma kamar zamanin corona, shi yasa za ka ji karatun namu akwai shaƙewa a ciki. Amma dai fatan mu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zamto mai amfani, mai kuma amfanarwa. Allah ya sa ya ba mu ladan abin da muka yi. Ubangiji ya raba mu da sharrin shaidan. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙarfafa al'muminai da imani da duk da musulunci a ko'ina, da kuma kaskantar da kafirai da kafirci. Yan uwana, za mu dakata a nan gurin, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.